أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. Uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri mai suna Tanzimul Usra, wato tsarin iyali, inda muka yi magana akan yadda mutane suke kallon shi tsarin iyali. Za mu yi magana yau kuma akan dalilai wanda suke sawa ake yin tsarin iyali. Tunda shi tsarin iyali, kamar yadda kuka sani, akwai dalilai wanda ya sanya mutum suke yin su, ba wai haka nan bane kawai. Na ɗaya shine, yana daga cikin dalilin da ya sa mutane suke yin tanzimul usra, shi tsarin iyali ɗin. Na ɗaya, idan ya kasance ana jin tsoron rashin lafiyar mata, misali idan ta ɗauki ciki haka, to idan ya zama cewa yawan samun ciki akan lokaci akai akai zai sa ta rasa lafiyarta ko kuma zai iya haifar mata da wani ciwo, to wannan dalilin yana iya sawa mace ta samar da tanzimul usra. Ko kuma maybe idan mace ta samu ciki ta haihu, duk idan za ta haihu sai ya zama an yi mata aiki kenan sannan za ta iya haihuwa. To wannan yana iya sawa mace ta samar da fatara tsakanin haihuwa da haihuwa saboda guje ma rashin lafiyarta ko kuma gujin kar ta samu wani cuta. Kamar misali, daga cikin cututtukan da mata suke samu wajen haihuwa shine wasu na samun yoyon fitsari. Idan ya zama na cewa mace tana samun irin wannan matsala duk haihuwa, to yana da kyau ta samar da shi wannan fatara ɗin kenan, ta samar da tazara mai tsawo tsakanin wancan haihuwan da wannan haihuwan saboda guje ma wannan matsala ɗin. Akwai matsaloli da dama wanda suke shafan mata idan zai zama cewa suna yawan haihuwa akai-akai. To guje ma wa'annan matsalolin, to mace tana iya samar da fatara kamar lokaci tsakanin wancan haihuwa da wannan haihuwa. Wannan ɗaya kenan. Sannan abu na biyu shine idan ya zama na cewa akwai ciwo na gado wanda za a iya gane akwai shi a family, ko ciwon kafa ko wani abu. Idan ya zama da cewa mace tana yawan haihuwa ana samun irin wannan ciwon, to domin kauce ma wannan matsala ita ma ɗin za ta iya samar da tazara sosai tsakanin haihuwa da haihuwa saboda ganin an guje ma samun wannan shi ciwo ɗin tsakanin zuri'anta za su rinka zuwa. Sannan abu na uku da kan iya sawa a yi tsarin iyali shine rashin abin da rayuwa. Kamar misali, in uba ya zama na cewa rayuwa tana mishi kunci, yawan tara iyali ko 'ya'ya zai sa shi ya kai shi ga wani abu, wani hala na damuwa ko wani abu, to ana iya samar da tsarin iyali. Kamar idan ya zama da cewa shi talaka ne misali, bai da nauyin da zai ɗauki takalifin 'ya'yan shi gaba ɗaya ko kuma takalifin yara masu yawa. Idan ya zama cewa yana da 'ya'ya masu yawa, zai iya kai shi ga ya je yana yin bara ko wani abu haka makamancin haka, wanda zai sa shi dai ya shiga cikin damuwa, ko kuma wanda zai iya kai shi ga kila har ya je ya ɗauki abin da ba nashi ba, ko kuma ya je ya aikata wani sabo wanda Allah ya haramta san wajen ganin ya samar ma da iyalin shi abin da za su ci ko kuma yin maganin su. To shi ma na irin wannan hala din mutum ana iya samar da tsarin iyali. Mutum sai ya ɗauki daidai fatara, in yana ganin nauyin mutum uku ne, yara uku zai iya ɗaukan takalifin su, to yana iya tsara. Idan mata tana haihuwa duk bayan shekara ɗaya, sai ya zama ya sa fatara mai tsawo, kila ko shekara 5 ita mata ɗin ta sa fatara mai tsawo ta yadda zai zama cewa bata haihu akai akai ba wajen ganin ta takura mai gidanta ko wani abu makamancin haka. Duk dai a guje ma wancan shi saban Allah din na sata ko wani abu makamancin haka. Sannan kuma ma mutum zai iya kankaro ma kanshi girma, saboda ba daɗi mutum ko da yaushe saboda rashin abu ya je ta roƙon mutane ko wani abu makamancin haka. Wannan yana rage mutum kima, kuma sannan shaksiyar shi tana ɗan taɓuwa. Amma idan zama cewa mutum ya nazzama al'amuran shi, ya yi planning, ya san kanshi, ya san abin da zai iya yi, to idan mutum ya tsara akan wannan abun haka, sai kaga duk an guje mu wa'innan matsalolin. Wayannan abubuwa guda uku suna daga cikin abubuwan da kan sa mace ta yi tsarin iyali, kuma wanda abubuwa ne masu kyau, wanda kuma rashin samun ma shi kanshi tsarin iyali a cikin wayannan al'amuran, ya zama da cewa mace tana rashin lafiya idan tana yawan ɗaukan ciki, kuma ya zama tana yi ɗin, to wannan shari'a za ta, inda ta duba shari'a musulunci ma za ta ga shari'a musulunci ba ta damar ta haka ba. Sannan kuma mutum shi ma ya je ya rinka tara iyali har ya kai ga abin da zai je ya sata, shi ma din za mu ga cewa shi ma din ya sa ma shari'a musulunci. Minal mustahsan ya zama cewa ya samar da shi wannan tsari din a cikin usra din shi. Insha Allah wannan su ne abu kaɗan daga cikin wanda za mu iya kawo muku a wannan karatu namu da kan sa mace ta yi tsarin iyali. A karatunmu na gaba Za ku ji mu ɗauke da wasu abubuwa wanda kan sa mace ta yi tsarin iyali. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi.